Ko kun fahimta jama'a? Ina son ku fahimci wannan da kyau ku gani. Kamar karatun boko ne, ka karatun boko ko? Idan babu addini a ciki ko dole sai mutum ya ɓata. Dole sai mutum ya ɓata dan karatun ɓatattu ne. Dole ba yadda za ka yi baka san addini ba kai boko ko sai ka ɓata. Mafi ƙarancin ɓatar da za ka yi ko ita ce mafi girman ɓata. Mafi ƙarancin ɓatar da za ka yi shine mutane ba za su damu ba, ita ce mafi girman ɓata a musulunci. Misali, filin tambayoyin amsoshin takaddunku na BBC na wannan makon, ku je ku ji shi, yana nan akan intanet. Aka ɗauko wani profesa musulmi ne daga wata babbar jami'a a Nijar shekaran jiya jiyan nan aka sa an nemi shi tambaya dangane da Nelson Mandela. Kalmar farko da zai fara faɗi game da Nelson Mandela sai ce Allah ya ji ƙanshi. Sanda yake cewa Allah ya ji ƙanshi ɗin nan ba wani damuwa a tattare da shi, saboda yana ganin Nelson Mandela ya cancanta Allah ya ji ƙanshi saboda ya yi wa humanity, ya yi wa ɗan adam gwagwarmaya, ya ƙwaci rai, ya taimaka. Saboda haka musulmi ne, amma da yake bai san addini ba, professor, amma yana cewa Nelson Mandela ɗan kishin ƙasa, Allah ya ji ƙanshi. Jama'a kuna fahimta? Shine mafi ƙarancin ɓatar. A lokacin da yake faɗin haka yana ganin meye wannan, ai bai ma san ya ɓata ba. Ɗan jarida ma da ke mishi tambaya me yiwa bai damu ba. Mutane kuma mutum nawa ne sun ji wannan program ɗin? Ni ta intanet ɗin dare yayi nake kunna BBC in ji kawai, in ji VOA, in ji duk wannan rudanin nasu. Amma abin da nake so ka fahimta shine me yana faɗi ko gezau bai ba, shine yana ganin wannan to amma ka ce sai ce maka to wannan mutum ya taimaka mutane ya yi kaza, kaga ya shi yana ganin ƙaramar ɓata ce, me wannan? To shine kuma mafi girman ɓata. Saboda haka ku ji jama'a, wallahi ko in na gaya muku ina inkarin uslubin islamiyya da ake yanzu ko, to aƙida ta ce. Islamiyya da ake ina inkari jama'a saboda kashe addini ne. Me yasa na ce yaranmu za su zo su wuni a boko da safe, za su tafi islamiyya da yamma. Ko jiya wani uba ya zo ya tabbatar mana da haka, ya ce za su fito tun ƙarfe 5, za su tashi matansu a yi wa yara wanki, a yi musu wanka, a gyara musu jiki, dan dai su tabbatar cewa sun shiga aji ƙarfe 8. Ba za su tashi ba sai ƙarfe 3 kafin a dawo da su saboda gosulo da turmutsitsi. Ku dubi Zaria ta fara ɗaukan wannan shef ɗin a nan a Gwaro ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ran Asabar da Lahadi kuma daidai ƙarfe 2 da ƙarfe 4 turmutsitsin masu biki. Ku duba gaba ɗaya kafirai su suke juya al'amarin rayuwa. Ku duba da kyau, ba za a dawo da yaro ba sai ƙarfe nawa? Sai ƙarfe 3. Ya ce wani lokacin daga tafiya ɗauko shi sai a zo mai da kayan islamiyya a mota, sai sa kayan islamiyya. Da an je islamiyya kuma sai fara bacci, sai malamin islamiyya ya fara dukan shi, me yasa kake bacci? Shi kuma yana kallon malamin islamiyya mugu ne, bayan na wuni na gaji. To me yasa ba za a dargaza karatun islamiyya da karatun boko a haɗa su ba? In ba haka ba ko wallahi a bar karatun bokon, wallahi a bar karatun bokon, don za su gama karatun bokon shegu sai an je an biya 40,000 za su ci waye ta ƙarya. Duk a gama wannan wahalar ba su fahimci komi a bokon ba, kuma sai an ba da 40,000 madadin 6,500 na kuɗin jarabawa, sai an ba da 40,000 sannan a je a rubuta mai jarabawa ƙarya ya tafi jami'a ya kasa karatu. Nan ma kuma dole ya rinka samun kuɗi yana tifin 'yan iska daga ciki na malaman lakcarorin. So ku duba, in dai musulmi ba za su yi tsarin da za a yi karatun addini a cikin izza ba ko, wallahi tallahi kowa ya cire ɗan shi daga makarantar boko don ya duƙufa ya karatun addini. Wallahi ina gaya muku wannan, shi yasa ko Ni irin waɗannan islamiyoyi da ake buɗewa, ka je sai ka ga an gina islamiyya, da safe sai ka ganta a rufe. Still wai 'yan kwamiti su kuma da yake 'yan boko ne. Ni na rasa wai me yasa 'yan Arabiya suke ganin ɗan boko ya fi su ne. Me yasa an yaƙe ku a cikin tunaninku kenan a musul? Duk waɗanda suka rubuta littafan nan, jama'a, they were not academicians. Ma'ana ba ƙwararru ba ne, ba su iya ilimi. Ma'ana kun kauce daga fannin su ne? A kuna fannin su kuma sai wani ya zo ya nuna muka tsari saboda ya yi boko. Galibin islamiyoyi 'yan boko ne kwamitin su. To shi kenan, me zai faru? Shi kuma sai ɗan boko ya fara kunkuni irin wannan, amma ba irin wannan ba ne. Sai ce, ya za a ce makaranta kamar wannan da safe an rufe ta? Abin da yake so, a zo a kafa boko da safe, islamiyya a ci gaba da yi da yamma. Ina gaya muku, yin islamiyya da yamma kashe addinin Musulunci ne. A ce an wuna a boko. Saboda haka ina inkari, a je a buga a kowace jarida, a faɗa wa kowa, amma a ruwaici abin yadda na faɗe shi. In dai haka za a ci gaba, to ku dubi 'ya'yanku yadda suke lalacewa. Saboda psychologically aka fara lalata su da nuna musu wannan karatun shine gaba. Saboda haka menene mafita? A haɗa karatun addinin Musulunci sai a saka na boko a ciki, kuma kowanne a bashi ƙarfin da yaro zai iya yi. In ma ƙarfe 3 za a kai, a kai ƙarfe 3. Amma in yaro ya taso, to shi kenan, ya je ya huta, ya je ya wasa, ya je ya shakata.